Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Gaskiya mijina, akwai ka da ƙoƙarin karatu. Ka haddacewa.
Kwakwalwar ba ta yau ba ce.
To shikenan, ni dai? Your food is ready?
A haba da Allah, har kin gama abinci?
Shaf shaf na yi.
Shaf shaf.
Aha.
Ki ce ba zai daɗi ba kin dan duk abincin da aka yi oya oya baya daɗi.
Kamar ya ba zai daɗi ba. Sai ka ce kai ka girka?
Da kike cewa kamar ni dafa, kina nufin ni ban yi abinci ba ne?
To dama ka iya ne.
Ki bani dama in baki da mamaki.
Ko?
Kwarai da gaske.
Ka je ka. A gwada a gani.
A gwada.
Tashi.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Yanzu dai za a ji. In ma da daɗi ma ba daɗi to.
Wai kina nufin ki dole kin fi ni iyawa?
To dai bari dai a gwada mana ka gani.
A'a, to ni fa kin ga fa ba fa girkin nan nayi kika ci kika ji bai daɗi ba. Ballantana ki ce kin fi ni iyawa.
Ai za a ce yanzu ka san me ma?
Da aka yi.
Ina so idan ina da daga ofis in bi gidan Sa'adatu.
Sa'adatu, me ya faru a gida?
In mata barka. Saboda ta haihu.
Aya, ta haihu. Allah sarki.
Ban taɓa zaton wannan maganar zai iya fitowa daga bakin ki ba, Hauwa'u. Ai aihuwa na Allah ne. Mutum ba shi yake ba kansa ba, sannan kuma ba aljini ne yake ba mutum ba.
To koma menene, ba abun mamaki ba ne don na yi maganar haihuwa a gidan yayana.
Hauwa'u, kafin ran kowa ya ɓaci, ki fita min a ɗaki. Ki fita min a gida kafin rai ya ɓaci.
Za ki iya fitar da ni daga cikin gidan nan, amma ba za ki iya fitar da ni daga cikin maganar haihuwarki ba. Kin ga? Ba mu taɓa haka da ke ba. Amma amfanin agogo duba lokaci.
Na gaya miki ki fita min a gida!
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Aisha, ba ce kowa da Allah ya halitta dole dole sai ya haihu ba ko kuma sai ya tara 'ya'ya dai ba. Shi yasa Allah ya bambanta, haka tsarin sa yake. Bari in gaya miki, ɗan adam mutum shine yakan ce sai ya yi wa 'ya'yansa suturu iri ɗaya, ya sai musu mota iri ɗaya. Shi Allah ba haka yake ba. Kin gane? Idan ɗan adam ya ga dama zai iya yin rayuwarsa cikin jin daɗi bisa abin da Allah ya tsara masa, ko da ko Allah subhanahu wata'ala ya hane shi wani gagarumin abin da kowa yake da shi ko kuma kowa yake so.
Na yarda da abin da ka faɗa, amma duk da haka Allah yakan iya shirya wa rayuwar ɗan adam ta kowane hanya domin ya nemi wani abin da ya ɗaure masa kai ko yake neman gamsuwa a kansa. Ya kamata a ce mu je gurin likita domin zuciyarmu ta gamsu da abin da muke tunani.
Wai shin tambaye ki ma. Na lura akwai abin da yake ɗaga miki hankali. Menene shi? Akwai wani abu da kike ɓoye min ne?
Kai ma ka sani ba abin da yake damuna barin irin magana aihuwa. Ka duba ka ga aurenmu shekara 5 kenan, amma har yanzu shiru.
Shiru fa kika ce. Ba ma zaman lafiya ne?
Na san ka san me nake nufi, amma don Allah ka taimaka ka zo mu je mu ga likita domin mu samu gamsuwa a cikin zukatanmu. Kowane zuciya yana so ya gamsu.
Shikenan.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.
Shikenan, na gode.
A yalla bai, kai haƙuri, tun jiya ne ƙoƙarin haɗa report ɗin, Allah bai yi ba sai yanzu.
Ai ba komai. Da jiya da yau ɗin ai duk ɗaya ne, ba gashi mun zo ba. Haka ne.
A sakamakon hoton da muka ɗauka, ya nuna mana cewar kin taɓa rashin lafiya ne lokacin kina ƙarama haka?
Haba doctor, banda abinka akwai mutumin da baya ciwo ne a duniyan nan?
Ba haka nake nufi ba jiya. Wai ina nufin ko kin taɓa hatsari ko kuma kin taɓa wani mummunan faɗuwa haka?
A'a.
Allah bai, sai dai kai haƙuri. Dan sakamakon binciken da ya nuna mana tana da matsala a mahaifarta, wanda wannan matsalar ba za ta iya barinta ta aihu.
Na gaya miki, ki dinga kwantar da hankalinki. Haihuwa na Allah ne. Idan ya nufi bawansa zai bashi. Idan bai bashi ba ya ci gaba da roƙonsa. Saboda haka in dai dan tani ne, kada ki ɗaga hankalinki, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Doctor, babu wata abin nan, insha Allah.
To shikenan.
Madalla.
Na gode sosai.
Za mu iya tafiya da report ɗin ko picture reports?
Eh, ga report ɗin nata.
Okay.
Ne so sai a je a shiga da roƙon Allah ko Allah zai kawo masa.
Insha Allah.
Allah ya sha maka. To Hajiya, sai haƙuri madam.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.
Baba, yanzu na san kishiya za ka mun ko?
Saboda me? Saboda baki haihuwa?
Eh.
Ba zan yi miki kishiya ba. Zan zauna ni da ke har abada. Har mu mutu muna zaune ni da ke, ko da haihuwa ko ba haihuwa.
Baba, na san ka da yin da kake son 'ya'ya. Sannan na san iyayenka suna son yara da 'yan uwanka. Abin da kawai nake tunani kenan, shi yasa ka ji na faɗa haka.
Ni ma kuma na san yadda kika tsani kishiya. Ina so ki fahimci wani abu daga gare ni. Duk abin da zai sa ki farin ciki zan yi shi. Musamman ma in har bai saɓa wa dokar addinin Musulunci ba. Ko menene shi? Na san rashin kishiya yana ɗaya daga cikin abin da ba kya so. Ba zan yi miki ba.
Na gode da irin soyayyar da kake nuna min. Na gode da irin damuwar da kake yi akan damuwata.
Ni ma na gode da kika yadda cewa ni bawa ina son ki tsakani da Allah.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Kama ki kama ki.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
A gaskiya ba zan ɓoye maka ba yaya. Haka siddan Ba za a ce mace ta rasa haihuwa ba. Dole sai da dalili. Ya kamata kai ma ka sani, ko shi likitan bai maka bayani ba.
Da Allah ki dakata mu. Waye ya gaya miki wannan? Waye ya tsara miki waɗannan abubuwa?
Ka san fa matarka tana bala'in matuƙar son aikin ofis. Don haka za ta iya shan kowane irin magani ne na hana haihuwa.
Fita min daga mota.
Haba yaya, dan na gaya maka gaskiya shine zaka sauke ni akan hanya?
Na ce fita min.
Na san ba za ka cire wannan tunanin a cikin zuciyarka ba.
Haƙƙin miji.
Gaskiya ba zan iya ba, domin kima na san kina yi.
Haƙƙin miji.
Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji.
Haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki ki zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Aure ki sani zamanin sai ibada ce ta Ubangiji.
Haƙƙin miji.
Ni nai miki magiya da wuri ki riƙe haƙƙin miji. Riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
The food is ready. Aha. Yau za ki ci girkin da baki taɓa ci ba. The food is ready. Yau za ki ci girkin da baki taɓa cin irinsa ba. Na yi miki wannan alwashin.
Ba na son kori.
Me na hassada? Ki ci ki ji kafin ki yi comment. Mu ba ma kuri.
Ba dai na yi ni an ce na yi shafshaf ba daɗi ba? To za mu ji. Wanda ya boarding school.
Ya kika
Yaji yayi yawa, gishiri yayi yawa, magi yayi yawa.
Haba baby, haba Aisha, haba. Wannan wani irin rashin tausayi ne. In sha wahala, in shiga kicin, in dafa miki abinci, amma ki ci.
To so kake in ci abincin da ba daɗi ya lalata min ciki, bai ma da kyau.
Ha, to dan yayi yawa menene? Baki ji abin da Hausawa suka ce ba? Wadatar biki tsarki da romo, shi yasa kika ga na sa magi ya ji, man gyaɗa ya ji, gishiri ya ji, komai ya ji. Evidence of good living. Eh baby.
To ka je ka ci kayan ka, ni gaskiya ba zan iya ci ba.
Ok, to zan ci. Yau ma kowa ya dinga dafa nasa kawai.
Wallahi ni da ya fi kai da kanka za ka dawo.
Eh, eh kawai shi ke.
In yajin nan in ya ishe ka.
Kawai karɓi cokalin ki, ni ba in ta miki wahala kawai karɓi.
Ni na kawo?
Eh haka ne, amma bibi ki dan ci naman mana. Ko naman ki ci.
Gaskiya ba zan iya ci ba, sai dai in za mu je in wanke, dan ba zai ɓata min ciki ba.
Ba matsala. To ki dan yi dariya mana, ha? Aha!
Ba zan iya ci ba dai ni yaji.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ba.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe.
Ni fa gaskiya rashin iyayena shi yasa nake aikin ofis ɗin nan. Amma da a suna ne, na fi son zaman gidan mijina.
Lalle oga kina jin daɗin ki. Ni kuma kin ganni nan aiki har a naɗe rayuwata daga doron ƙasa. Ni da tun ina ƙarama ina son yin aiki.
Haka ko? Ina fatan dai kin min aikin nan na recording ɗin jiya.
Eh, na kammala.
Shi ne a hannunki ko?
Shi ne.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah Sumayya nake tambaya, yanzu na ga ta shigo gurin nan.
Anya Sumayya kuma? Ba mu da Sumayya a ma'aikatan nan.
Malam, ya zaka ce ba ku da Sumayya a ma'aikatan nan? Ko dai kai baka santa ba ne? Ai a nan take aiki.
Ba mu da mai suna dai Sumayya a ma'aikatan nan gaskiya.
Wannan fa nake nufi.
Wannan ai ba Sumayya za ka ce ba, Aisha za ka ce.
Sumayya ba Aisha kuma? Ita nake tambaya.
To, bismillah mu je ga kaka.
Ki riƙe haƙƙin miji, ki riƙe haƙƙin miji, ki riƙe haƙƙin miji,
Amarya.
ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
In ki kai ladabi biyayya kin kare
Alaikum salam.
Haba Sumayya.
haƙƙin miji.
Alhamdulillah.
Haba Sumayya. Wallahi kin wahalar da ni wajen neman ki. Ai duk abin da aka miki a gida ai bai kamata ki guje ni ba, Sumayya.
Kamar ya malam, ban gane ba. Waye Sumayya kuma? Lafiya? Kana cewa Sumayya kuma ni sunana Aisha, sunana ba Sumayya ba ce.
Sumayya. Sunanki ba Sumayya ba, sunanki Aisha. Haba Sumayya. Ni ne fa, ni ne Umar mijinki.
Kaga malam, na gaya maka ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Sannan ka zo ofis ɗina kana kira na Sumayya, na ce maka sunana Aisha. Kana yi min wasu surutai, ko ka fita min a ofis, ko kuma in sa a fita da kai.
Kin ga na gane abin da kike nufi, amma ki haƙuri. Na san an kuntata miki, an ɓata miki rai. Amma kin san ai ba laifina ba ne.
Oh my God! Malam. Get out!
Sumayya, ni kike cewa in fita a ofis ɗinki?
Dala malam kaga, ka fita min a ofis. Kai mahaukaci ne, ina ga wani abu ya taɓa kanka.
Ni ne kike kira mahaukaci? Da bakin kike kira na ni Umar mijinki mahaukaci? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sumayya, ma mafarki kike, ya kamata ki farka. Fita miki a ofis kuma ni ne mahaukaci?
Kuna ina ne ku zo nan?
Da bakin kike kira na mahaukaci, Sumayya?
Tanimu, kuna ina ne kuka bar mahaukacin nan ya shigo har gate, ya shigo ofis ɗina ya dame ni?
A'a, ta mara ke yake son gani shi sa muka bar shi shigo hajiya.
Ah, don kun gan shi kamar mai hankali, to mahaukaci ne, ku fita da shi har gate. Daga yanzu kowa zai zo a mun waya.
Sumayya.
Ku fita da shi!
Tsada, Sumayya.
Ku fita da shi!
Sumayya, kar ki manta ni har yanzu mijinki ne, akwai igiyar aure na akan ki. Kuma ni ba mahaukaci ba ne.
Tanimu, ku fita da shi har gate, mahaukaci ne da Allah.
Bai kamata ki mun haka ba. Sumayya.
Da Allah daga yanzu ku dinga mun waya. Wani da ya zo ba na son damuwa haka. Kaji wai igiyar aure. Ko ka zo ko dan taɓa hankali an jaron ka same yin Sumayya Sumayya.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji. Ki riƙe haƙƙin miji.
Ka san me ya faru ko yau a ofis ɗina?
Sai kin faɗa.
Kawai ina zaune ba sai ga wani mahaukaci ba.
Mahaukaci?
Mahaukaci ya zo yana ta mun surutu wai matarsa ni matarsa.
Kamar yaya matarsa?
Ni ma dai haka na gani, dan dai na sa da ƙyar aka yi waje da shi.
To amma matsalar ya aka yi masu gadi ba su bar shi suka har suka bar shi shiga?
Ni a tunanina maybe yanda na gan shi ba alama hauka. Sun ga hakan ne ina ga suka bar shi ya shiga.
Ya wanda shall never end. Allah ne ya kyauta.
Amin. Kai fa ka san Allah ya kyauta, ina ya gamu.
Yau kin yi ba. Yau kin yi ba ko da mahaukaci.
Ba ko da mahaukaci mai kamar mai lafiya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki, ki zauna hatsam a cikin giji.
Haƙƙin miji.
Yes, come in.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka da
Ina gajiya? Bismillah. Bawan Allah, me ke tafi da kai?
babban al'amari.
Babban al'amari sunan wasu kaya ne?
Ko kaɗan. Da Allah abin da ya sa na zo gurinka, ina so ka gaya min me haɗinka da matata Sumayya.
Wace ce kuma Sumayya?
Okay, I'm sorry, ko da yake na san ta canza suna zuwa Aisha. Ina nufin matar da kake kirarin matarka ce Aisha, matata ce Sumayya.
Aisha, me haɗinka da matata? Menene haɗinka da matata? Aisha matata ce. Ka fita harkarta. Kana da hankali kuwa?
Ƙwarai kuwa, ina da shi. Ina so in tabbatar maka da cewa Aisha ba matarka ba ce. Aisha Sumayya ce matata.
Oh, dama kai ne mahaukacin nan da ka je ofishin matata ka dinga yi mata hauka? To bari in faɗa maka, ka fita harkar matata. Idan ka ƙi kuma wallahi wallahi zan koya maka hankali, zan mai da kai cikin hankalinka.
Ni da kai za a gane waye mai hankali a cikinmu. Kuma abin da nake so da kai daga yau sai yau ka fita daga harkar matata, wallahi idan ka ki duk abin da ya biyo baya kai ka siya da kuɗinka.
Ƙarya kake mahaukaci. Idan ka sake zuwa nan sai na sa 'yan sanda sun kama ka sun mai da kai gidan mahaukata. Fita min daga ofis.
Rashin sanin ko wane ne ni shi sa kake faɗan haka. Kuma ina da hujjoji masu yawa da za su nuna maka kai kanka da duk duniya ga baki ɗaya cewa Aishan da kake ikirari matarka ce ba matarka ba, Sumayya ce matata.
Gaske.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Wace hujja kake da ita?
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Wannan sun ishe ka. Idan kana buƙatar wani abu zan iya kiranka ko kuma in sake biyo ka ofisinka. Na barka lafiya.
In ki kai ladabi biyayya kin kare haƙƙin miji.
Haƙƙin miji.
Ki bi umarnin mijin ki ki zauna hatsam a cikin giji.
Ki taho gida yanzu, ina son ganin ki.
Lafiya?
Ki bar komai ki taho gida yanzu. Right now.
Kai dai kan manta shi.
Ki bar komai ki taho right now, ina son in ganki.
My blood, me ke faruwa lafiya?
Mahaukacin da kika ce ya je ofis ya same ki ba mahaukaci ba ne. Ya zo ya same ni a ofis. Me tsakaninku da shi?
Kaman yaya?
Shi nake so in sani, menene tsakaninku da shi?
Ba komai. Ban san shi ba ne, ba abin da yake tsakanina da shi.
Na lura so kike kire na mun hankali. Wannan mutumin ya zo ofis mu, ya zo ya same ni, ya faɗa min cewa ke matarsa ce, ya nuna min hoton ku. Haba Aisha, ya za ki yaudare ni da aurenki da aure a kanki, amma kika bani dama na aure ki?
Ni hotona kuma kai. Sai dai in ba ni ba, sai dai in wata.
Wai ya ki ma ki raina min hankali ne? Ban san ki ba ne da in na ga hoton ki ba zan iya gane ki ba.
Ni ba ban taɓa ganin bawan Allah nan ba fa, ban da ranar da ya zo ofis ɗina.
Garin yaya kuka ɗauki hoto da shi?
To sai dai in haɗawa aka yi, don ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa ɗaukar hoto da wani ɗa namiji ba bayan kai mijina.
Kin ga, kalle ni da kyau. Na san hoton da aka ɗauka tare, na kuma san wanda aka ɗauka aka haɗa a kwamfuta.
Wannan hoton ba wanda aka haɗa a kwamfuta ba ne. Ki sani idan akwai abin da kike ɓoyewa, shi Allah baya bacci. Da abin da yake rufe, in dai da rashin gaskiya a cikinsa, kwanci tashi, wallahi Allah sai ya buɗe shi, sai ya bayyana shi.
Ni ban san shi ba, na gaya maka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sumayya, zaman haramun kike a gidan nan, don kin san ni ne mijinki kuma ban sake ki ba, kuma kin san cewa ni ne mijinki na halal.
Malam, dan Allah ne maka ne, ka ji tsoron Allah. Sanin kanka ne ban san ka ba. Kana nema ka kashe min aure. Ni ne maka haka a rayuwa.
Ke da Allah dakata. Ke ba ki kunya ba ki dinga buɗe baki kina cewa ni baki san ni ba? Sumayya, ko me na miki bai kamata ke ki buɗe idanunki ki ce wai ni baki san ni ba. Ko ma me aka miki ba an baki haƙuri ba? Laifina ne, laifin ƴan uwana ne, kuma na baki haƙuri sai ne.
Ban san ka ba, ban san ƴan uwanka ba, ban san kowa naka ba, kai kanka ka sani. Iye? Amma me yasa kake so ka kashe min aure? Me yasa kake min haka? Me na maka kake bina da wannan shirin?
Ki haƙuri. Kar mu so mu haka da ki. Amma ki kin san abin da kike faɗa ba haka ba ne.
To ta Allah ba taka ba. Ina so in ga maka ka fita ka bar min gida.
Gidana shine gidanki. Don haka ki zo mu wuce mu koma gida.
Na ce ka fita min a gida.
In na ki fita ba. Sumayya. Sumayya.
Na bayi!
Sumayya.
Na bayi!
Na
Kana ina?
Sumayya.
Wannan mutumin me yasa ka bar shi ya shigo gidan nan?
Sumayya. Tsaya ki saurare ni ma.
Eh? Me yasa ka bar mutumin nan ya shigo gidan nan, ka bar mahaukaci ya shiga min gida?
Ni ne mahaukaci?
Eh?
Malam, ka fita waje.
Na bayi, tashi ka
Ka je waje da Allah.
Na bayi, ka fita
Na ce ka je waje da Allah. Wallahi tsohon mahaukaci ne na fi kawo kada Allah malam mu je waje.
Amma ke Sumayya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
Kina nufin ya shigo har gidana?
Wallahi har cikin falon nan ya shigo. Ni kaina abin ya daure min kai, ya ban mamaki. Na rasa mutumin nan da me yake bi na.
To abin ɗaurewar kai shine har fa hoto kuka ɗauka tare da shi.
ya kin kare
Ni na ga wannan hoton, ba gaya min akai ba. Hotonki gashi gashi.
umarnin mijin ki zauna hatsam a
Ni na gaya maka, kafin ya zo ofis ina ban taɓa ganin wani mai kama da shi ba ma, ballantana shi. Ban san shi ba. Amma ya kamata a ce mu je mu sami iyayena mu sanar da su saboda su san komai.
Da wuri ki riƙe haƙƙin miji.
Amma ka san wani abin mamaki? Gabaki ɗaya nuna ta yi kamar ba ta san ni ba wallahi. Kuma abin da ya daure min kai ma ta yi aure. Ta auri wani. Abin da nake so da kai ka taya na addu'a. Don Allah ya ba zan da Abuja ba sai da ita. Zan daure ne. Na gode. Wato Sumayya, duk abin da kika ga bai zo ba, to ba a sa mana lokaci ba ne. Duk daɗewar da muka yi muna jira ni da ke, gashi lokacin mu ya zo.
Dama ba na gaya maka ba? Isan na ba ta hana zuwa.
Ba gashi yanzu an zo gurin ba?
Wannan gaskiya ne. Kin ga nan da kwana 5 kina gidana kenan. Kin zama Sumayya Umar.
A dama ba tashi bace?
Ya haƙuri, ba haka nake.
Ba wani nan, kawai ba tashi bace.
Ni na isan cike ba tawo bace?
To shikenan Sumayya Umar.
Ko ke fa?
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji, na kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ga kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Sai na sa mai sama al'amari in za ni fara. Wannan wanda ya kaɗaita shi yake ban dabara. In ya so sai na samu rabbi raba ni da asara. Ya nufa za na rera waƙar ango yau da shi da amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ga kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Rabbi karo salati ga fiyayyen halitta. Na hana mai wafati ni da shi na aminta. Sallar ta sanawa baiti mun riƙe mun kuɓuta. Ita yau ko ka kama bisa aure ango da amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ga kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Amarya ki jini shawara ta gare ki. Akan haƙƙin miji da ya zama shugabanki. Ki zamo suturar shi ran da kawo sadaki. Addini ya tsara miki yadda za ki gare shi ke amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ga kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Ango gani a gare ka shawara ta ka ɗauka. Ka riƙe ta da amana a gida banda duka. Koyi halin manzanmu wanda bai ɗaura fuska. Yayi wasa gare ta amarya ya sa tana ta dariya.
Ki riƙe haƙƙin miji, ga kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Haƙuri za ku kama shi ke haifar da riba. A tsakani ba faɗa zance na ku duba. Sirrin juna ku ɓoye ku yi wa baki maraba. Zuri'a za ku tara mai albarka don addu'ar masoya. Ki riƙe haƙƙin miji, na kira gare ki kin ji amarya. Kai adalci miji, kun ga aure ibada ne masoya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Wato Sumayya, gaskiya ba zan iya kwatanta miki irin farin cikin da nake ciki ba a halin yanzu.
Na'am.
Gaskiya mallakar ki a matsayin amaryata ba ƙaramin babban al'amari ba ne a rayuwata.
Ni kuma ka san me? Babu abin da nake jin daɗin shi. Irin na yi sa'an miji na gari. Na samu wa yara na baba na gari.
Sannan iyayena sun yi sa'an siriki na gari. Sannan maƙwabta mu su ma sun yi sa'an abokin zama na gari. Don haka kawai nake jin daɗi.
Duk ni kaɗai wannan yabon?
Duk kai kaɗai.
To irin wannan kalaman su suke sa nake ƙara ƙaunarki a cikin zuciyata. Da na ɗauke ki na auna a ma'auni, sai na ga duk abin da nake so a faɗin duniyar nan ke ce a sama. Shi yasa nake ƙara ƙaunarki.
Ai na riga na faɗa maka a baya, kowa kansa ya sani. Ni ba sai na faɗi nawa ba.
Allah ko. Ni ba ki ce in ci ba?
Cin mana kai da kawo?
Ki riƙe haƙƙin miji.
Salamu alaikum.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Yau.
Na gajiya.
Ina nan gano.
Lafiya lau.
Daman na ga an kwana biyu ne nace bari in kawo ta ta gaida ki.
Ina wuni, Umma?
Wa, wace ce Umma? Can je ki nemi uwarki. Me ya haɗa ni da ke zaki kalle ni ki ce Umma? Ina laifin ki kira ni da anti? Ai anti ce ni. Tunda shi kansa bai mai da ni uwa ba, dan da ya ji magana ta ba da ba zai aure ki ba. Da ba zai auro mana ke ba, buhun karangiya, kamaya maya. Kowa ya ƙi auren yarinyar nan, saboda ta sace maka zuciya. Shine kai ka lallaba kai kaga zaka iya. Ba ta da asali ba ta da dangi. Dan da uba ake takama riga ko a kasuwa a ɗaura. Tun da ka riga ka zaɓe ta a matsayin mata, to na zira maka ido. Ka san cewar ni ba surukata ba ce. Kar ki ƙara kallo na ki bani girma ko na sisin kwabo bana buƙata. Kuma duk cusa kanki da wani shishigi ni ba karɓuwa zaki a wurina ba. Yawwa, ba wata satar amsa tsakanina da ke. Yawwa, ka je ka neman mata suruka. Idan kuma har Allah ya sa da rabo a tsakaninku, ka neman wa 'ya'yanka, ka ɗaga kai ka sun kuyar da kai, kamar zaman. Daga kai ka kalle ni. Idan har Allah ya sa kun haihu, ka neman wa jikokinka kaka. Ka ƙara ta zo ta a gaba, ka ce wai za ta zo ta gaishe ni. Ku tashi ku fita ku ban guri.
Na?
Saboda me?
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Ki riƙe haƙƙin miji.
Amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya,
Ki riƙe haƙƙin miji.
amarya.
Ki riƙe haƙƙin miji.
In ki kai ladabi biyayya kin kare Haƙƙin miji. Ki bi umarnin mijin ki zauna hatsam a cikin giji.